Salamu alaikum. Abokina. Wannan shi ne Ibrahim. Ga kuwa mutumiyar taka.
Eh, na gode, su ne. Ba damuwa, ai za mu yi wa.
Na dai gama ma aikin ka ko abokina?
A na gode sosai. To na gode abokina. Na godiya baba.
Ya nake aha.
Aha.
Wannan ka san shi ne?
Wane ne wannan? Wannan kawai na shigo makarantar ne. To randa na shigo ba kowa, na shigo hostel ɗin na yana haɗu da shi. Na zana masa gadu ɗin abin da yake faruwa. Shine na ce idan kun zo da shi ɗin ma, shi Ibrahim ɗin, sai a kira ni, sai ya nuna ni ne ko ba ni ba ne ba.
Ibrahim,
Na'am.
Wannan ne ya ƙwace ma waya?
A wannan ba shi ba ne. Ni ban taɓa ganin shi ba ma sai yanzu. Ni wayan da suka mun ƙwace ma kalan su daban yake. Ban taɓa ganin shi ba ma ni sai yanzu.
Yawwa. A darkin ji ya goga miki gadu ɗin, ni ba ni ba ne ba. Ka taɓa gani na da Allah?
A ba shi ba ne. Ni ban taɓa ganin shi ba ma sai yanzu.
Ok. To ai yadda na ji ka faɗi siffofin ne, to na zata shi ne. Shikenan.
To kin ji zancen gaskiya. Kin zo kin ce min ni ne na yi kaza kaza na yi kaza kaza. Kin san Allah, na rantse da Assamadu, in ban da ke ce in ba sai na more wanda ya faɗa min ba ce ge nake.
Ok, saboda ka ji ba kai ba ne ba shine yanzu ka samu bakin magana ko?
Eh.
A'a, Asiya, yanzu dai ga ka, ga shi Ibrahim ɗin, ga ita nan ta ji da kunnenta, ta ji bayanin komai, ƙarshen magana ya zo. A yi haƙuri kawai, Allah ya kiyaye gaba.
To shikenan, normal ne, ba damuwa. Yawwa.
Allah dai ya kyauta.
Amin.
Ni bari kuma zan koma wannan ne. Zan koma gareji.
Kenan ni ma na ji daɗi. Zan kira ka a waya.
To. Ali.
Wallahi wannan kairi sai ka sha, yaro zai sha.
Dole dan baban yaro. Kai, na zo muku da wani gado ne. Gadon shi ne. Ka san an kai ni wajen gareji bayan na gama karatu.
Na sani wani wasa.
To a wajen garejin nan nake so in ɗebo ku duka ku dawo zama a ciki, saboda nan business ɗin da kuke a nan akwai na jiyamu da yawa. To idan muka je garejin nan na kai ku, ba fa gyara za ku yi ba. Za mu ringa siyar da mandulolinmu a ciki, sannan kuma duk wanda ya kawo gyaran mota za mu yi kamar mun gyara, mu cire ƙarafunan ciki, mu ringa zuwa muna siyarwa. Na gaya muku wannan duk in dai kun yarda da ni akan wannan, zan yi wa mai gidan namu magana, sai in sa a jawwalo ku cikin garejin. Ni kuma ni ne baban kowa, saboda ni zan busa a take, Ni zan busa a tsaya. Kun gane?
A ba masa mun gane mana.
To duk wanda yake tare da ni ya ɗaga hannunsa.
A ba kai ka sani ba. A ba kai fa ka sani ba oga. Kai fa.
To a dar tun da haka ne zaren in an jima leta zan koro ka a waya duk yanda muka yi sai ku kanjare sai mu baza ne mu ringa sabgogin. Idan na kolo kun gane ai.
Mun gane mana masa.
Wale. Damuwa bari in yi maka.
Kuma ka ga cewar maƙotanmu motar nan ta maƙotanmu zan mai irin bara a kai garejin mu gyara. Ina zuwa kawai masa kai ma ka sani ba a cire a garin. Tun da yan unguwar ba nisa gargaɗi ce ba kawai tsallaka zan yi. Ka gane ai.
Normal.
Shi ne kawai masa. Kawai jawwalatu. Kiri kiri. Sai ka sha yaro zai sha.
Dole dan ba.
Allah ya tsare mana kai oga.
Wale yi magana.
Kiri kiri.
Kar fa ku yi mun ba.
A ba oga kai ka sani ba a ba.
Ai muna da zan yi sabga Ta ɗaukin ta nake yi ka gane.
Kai ka sani a dar. Ni na gane oga a dar.
Gaskiya ne. Ba na son gwadanci ba.
Ba ka da matsala oga. Sai ka sha yaro zai sha. Kai
Me ya zo ya ce miki?
Eh to, ya zo ya same ni yana mun bayani abin da ya faru tsakanin ki da ni.
Me ya zo ya ce miki?
Eh to, kawai ya zo ya same ni yana gaya min wasu abubuwa da suka faru, bai ji daɗi sosai ba.
Kin san menene?
Sai kin faɗa.
Ina wannan yaron nan Ibrahim na makarantar nan.
Na gane shi.
To shine fa ya zo makaranta, to ranar ina gurin yake faɗa an ƙwace mai waya, wani ɗan daba ya ƙwace mai waya. Yana faɗan siffofin shi to kuma da abin da ya faɗa na ji shi ne. Shi ne ni kuma na kira shi a waya na ce masa ina hostel ya zo ya same ni kafin ki ƙaraso. Shi ne da ya zo na gaggaya masa na ce bai kamata yana haka ba, me yasa yake yin irin haka? Shi ne ya ce min ba shi ba ne ba. To ni kuma na kin san ba yadda zan yi ba. Shi ne na gaggaya masa magana fa, na gaggaya mai magana na ce mai bai kamata ya haka ba. Muka yi faɗa ni da shi. To shi ne ya jawo shi.
Gaskiya ne, amma ban ji daɗin wannan abun ba.
Shi ne fa muka yi faɗa da shi na gaggaya mai magana ya ji haushi, ni ma na ji haushi, mun yi faɗa dai sosai. Shi ne fa kawai ya yi zuciya ya tashi ya yi tafiyar shi, ni ma kuma na rabu da shi na ƙyale shi. To ya zan mai?
Haƙuri za a yi kawai. Ku yi haƙuri wa junanku. Allah ya kyauta.
Amin. Amma ya zan masa? Ni kaina bana jin daɗin abin nan da yake yi, amma to ya zan yi? Bana jin daɗi a ringa ci mai ɗan daba a bayan gidan shi, amma ni zan faɗa tun da haka yake. Ya zan yi?
Gaskiya ne.
Nayi na yi ya daina yake daina, to ya zan mai?
Ya kike kallo na ne ya aka yi?
Kai da wani ido ka san ina kallon ka?
Ke, ni za ki raina hankali a gare ke bari ki jin gaya miki ta ran da na zo garejin nan na ki neman wani kallon banza in ba sai in haɗa miki jikinki ba.
Ni za ka ce ma ban da kunya?
An miki an gaya miki da gewa ce.
To gani ga ka. Ina siniyan taka za ka ce ban da kunya?
Wannan yarinyar shekarar ki nawa ma hadda za ki ce min wata oganniya.
Lallai yaran Hausawa, a turo ku aiki ba ku iya komai ba ku zo kuna rashin kunya. To bari ogan ya zo, wanda ya sa kan shi zan gaya mawa, sai ka san waye ni da kai waye matsayin wani.
Ni kike gaya haka?
An gaya maka.
To na rantse da girman Allah in ban da gurin aikin mu ɗaya in ba sai na zane ki ba Allah ya tsine.
Wai an gaya maka tsoron ka nake ji, waye kai a nan guraren?
Ke, ni ke gaya haka?
An gaya maka.
Kin ga Allah ba wai tsoron ki nake ji ba. Kin gane?
Wani an gaya maka tsoron ka nake?
Ni ke gaya haka?
An gaya maka ɗin.
Ke! Oh, in ba yarinyar nan sai na haɗa mata jikinta ban tai wasa.
Haba oga, ka banni na gargaje ta mana.
Dalla yi mun shiru dalla ci gaba da aikinka.
To oga.
Assalamu alaikum. Mai gida, me da me a nan?
Ina sai da kaza da nama.
Ha, ke me za ki ci?
A bani gurasa guda ɗaya, sai a bani nama guda ɗaya.
Ok, ka sa mata gurasa guda ɗaya, nama guda ɗaya. Sai ni kuma ka totsa min wancan gurasa guda biyu, sai ka sa min soɓo guda ɗaya. Kana ji na? Shi ne. Sauri da Allah. Yawwa. Ake in tambaye ki, kina cin ganda? Kai ba ka da ganda ne? Ai dai so Allah kai ma ciki ne, ba ki a cin ganda. Ai ganda tana ƙara kaifin ƙwaƙwalwa, kin gane? Balle ke da kike karatu, buɗe miki ƙwaƙwalwa za ta yi. Wallahi kawai tsarge jarabawa ki ringa yi, kin gane? Allah ki ringa ci, da kina ci da kin zama ƙurkekiya yanzu. Ƙatuwa ki dawo.
Zan ringa ci.
Yawwa. Allah a ki ringa ci. A ringa siyo miki ina baki a nan a can. Dalla ware ba ta za ka yi da.
Sauri.
Ana ki. Ina shan soɓo. A ke ba wani kin ga ajebu ce, kin ba kya shan soɓo, ni soɓo ɗan loko ne, ni kuma ɗan loko ne, kin gane shi nake sha. Am za ki sha soɓo to ke na san da ku ce ko faro ko sola ko kuma lemon kwalba ko kuma ga duk ga su nan dai lemuka. Na tawa.
Ga naka.
Ka haɗo mana da soɓo Allah. Guda biyu. Yawwa. Me za ki ɗauka? Ba mu canji. Ko ba kwa sa suturo a nan ɗin ma? Kin gane ki ringa cin ganda sosai za ta ƙara miki.
Zan ringa ci.
Yawwa.
Ba wallahi ba canji.
Kaman ya ba canji. Dalla saurara mun dalla. Kin gane? Kin ga tunda nan hanyar makarantar ku ce, gobe in kika to ko kin gane idan kuka ɗan fito break ki zo ki karɓi 400. Dan da ya ci gwanda in yana ta kin gane? Dan baban malam. Mu zuba.
Oga, kai ne a nan?
Wallahi ni ne.
Ya gida, ya Ya alhamdulillah.
Alhamdulillah, ya ayyuka. Madalla, wallahi yanzu ne ina tafiya. To motan yana ta ɗaukan zafi, ban san menene ke faruwa ba, ina tafiya yana tsayawa. To ina ta ƙoƙarin na samu na ga na kira wayanki baya tafiya, maybe network ne.
Eh, da ke na kai caji.
Ok, to ban sani ba.
Haka ne.
To yanzu ya za a yi?
Kai ma ka san dai yanda za a yi.
To yanzu ga makullin ko me kenan, idan an gama sai a abun nan. Yanzu akwai wani abu da kike buƙata ne?
Kai ma ka san labarin gizo ai baya wuce na
To shikenan, ba ni account ɗinki sai in abun nan.
Eh, a kana da shi ai, na turo maka ranar.
Ok, na manta, ya haƙuri. Ayyuka ne sun yi yawa.
Ba damuwa, sai kai min
To shikenan, na gode. Yawa, to shikenan.
Ah.
Yawa.
To amma kira sallah, bari in je in yi sallah, idan na dawo sai in ƙarasa, duk da ma na kusa gama.
Mai gida, waccan yarinyar fa na ga wani gaye ya kawo mata gyaran mota, kuma na fuskanci wanda ya kawo mata gyaran mota yanzu yanzu ya fita, kuma ita ma na ga ta tafi sallah. Ya kamata mu je mu yi gararumar motar yanzu yanzu.
Mu je mu yi gararin mota.
Yanzu ya kamata. Ga motar nan, ita ce wannan.
Ta ce wannan?
Ita ce.
Kai ciki ne da Allah, ka tsaya da ku akwai. Ka ringa mun ƙyarto da Allah. Allah kai shiru, kai mana ƙyarto ka ɗan sassa mun ido da Allah.
Akwai na jiya mu ka kula da kyau da Allah.
Ina sa ido.
Yawwa. Ga washoshin nan dalla ka ta neman ta nan dalla. Wannan robar 10,000 ce ga wacin nan. Robar da ya kwanci babar ta ta ga wannan an guru din.
Haka gane ita kamar mara kunya ce.
Sauri na jiya mu.
Bismillahi Allah. To ina kayan da na siyo sababbi? Duk wanda na sa ma sababbin ban gansu ba. To waye mun haka? Ni za a yi ma haka? Yanzu haka wa'innan gayu ne. Bari in je in sa.
Wannan ina yake ba bar mana kai Allah. Wannan ina yake? An nuna ma inda yake da Allah ku wannan karasa gyaran wannan abin da Allah. Daga yanda ake haɗa yarin nan kai ne har yanzu ran na ga baka gama iya haɗa shi ko.
Oke ga na ta ne da wannan.
Ka ga yanda ake suka shi in ka zaro shi haka haka aka suka shi shine ka bayar da shi.
Na ta ne ba.
Kai! Kai! Kai da kai nake.
Ke! Ke ina jinki aka yi.
Ina kayan aiki na da nake aiki da su a can?
Wane kayan aiki?
Kai ka ɗaukan min kaya kuma sai ka
Ki dalla malama kake rena mu hankali mana. Ya yake yawan cewa ni nake ɗaukan miki kaya ne.
Kai ko sama da ƙasa za ta haɗe sai ka ɗauko min kaya na. Ba fa tsoron ka nake ji ba fa.
Dalla malama kin ishe ni fa. Ya a garejin nan zaki rinka cewa ina ɗaukan miki kaya. Na rantse da girman Allah ke shigan min cikin hanci in na fato ki in kin ji daɗi shege nake tan na tsata ci ni. An gaya miki.
Ke shege ka fasa dan halar sai yanka ba tsoron ka nake ji. Ko sama da ƙasa za ta haɗe sai ka kawo kayan nan. Bari in je in gaya ma ogan. Ka jira ni ka gani.
Ke ɗin banza dalla ware ki ba mutane guri. Amma yarinyar nan ma tare na mu hankali. To an ci gararuman an ci gararuman ogan ma in kin je kin gaya mai wani abu zai iya yi ne.
Ba abin da zai
Wanda zai yi. Ale ta man dallaware mun ci gararuma kuma yanzu muka fara ci dan ba. Ai ne mata wancin babban duk garejin ne na ana an ba ta yi. Da mu take zancen. Allah ku yale ta mace ce ba za mu da muna rigima da wannan ba dai mu mata kuna ba ko mu yale ta mace wannan yarinya mace ce ba da mace za mu yi rigima ce da mun zama ciki ai. Walaye ne an jima za a kawo harkar nan fa akwai gadu yau. Yawwa.
Kai ka san wani abu kuwa?
A sai kin bana.
Ina wa'innan gayin da aka kawo?
Ok, wannan mai dada ɗin nan.
Wani ya kawo min gyara gaba ɗaya kayan gyaran sun kwashe shi.
Kai kai kai, dama haka ne halin su?
Ƙwarai kuwa.
A to kin san yanzu ya zaki?
Sai ka faɗa.
Wayo zaki musu, kin gane? Ki shiga jikinsu, ki dinga sake musu fuska. Za su dinga gaya miki sirrikansu a hankali, kin gane?
To ai ni da na ce zan gaya wa ma oga.
Kai kai kai, kar ki gaya wa oga. Kin gane, kar ki gaya wa oga. Ki bari dai ku saba da su, ki daɗa sanin sirrikansu sosai tukun.
Ai baka san wani abu ba. Wannan fa mutumin fa mai gyara ma fa bai dawo ba. To idan ya dawo me zan ce mai?
Kai kai, a to ki gaya wa oga. Amma kar ki gwada mai su su ɗauka. Kin gane?
Ok, to ba damuwa, hakan za a yi.
Saboda kin ga wannan mai dadan daga ganin shi bai da mutunci. To abin da zaki yi kenan. Kin gane?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Haba haba. Kin gane, ki dan saki ranki, ni magana na zo mi da ke, ba da wai da ɓacin rai na zo miki ba, kin gane?
To ina jin.
Ai na ɗan samu guri in ɗan zauna ko. Yawwa, kin gane? Abin da yake faruwa shine, kin ga ba zai yiwu a ce a garejin nan muna yin abubuwa a ce ke kin gane ba kya ciki ba, ko ba haka ba ne ba? Akwai harkar ƙaruwa da muke yi wadda ya kamata a ce ba tun yau ba na sanar da ke. To na ga kin ƙi ki bani fuskar da zan iya sanar da ke. Kullum muna ɗan daru da ke. So nake yanzu mu jone, kin gane? Abin da nake so da ke shine, mu a garejin nan akwai wani ɗan abubuwa da muke, muna ɗan bi, muna ɗan haɗa ƙarafuna, kin gane, muna siyarwa. In an kawo gyaran mota muna samun injinan motocin mu kukkunce ƙarafunan ciki masu mugun kyau, masu amfani, injin mu je mu siyar da shi. Kin gane? To bayan nan kuma za ki ga ana kawo mana taba a buhu a mazaunin inji ne, ba inji ba ne, taba ce. A nan muke sabalan ɗinta mu siyar, kin gane, mai harkokin da muke yi da ita. To amma abin da nake so da ke, kin ga ke wannan kayan gyaran naki na motar nan ba ni na ɗauke su ba, kin gane? Dan ni na ɗauka sai na gaya miki. Wani ne ina ga a cikin garejin ya zo yayi wannan abubuwan da yake kin san mutanen namu suna da yawa, ko ba haka ba ne? To shine, amma ni wannan tayi ne na kawo miki shi saboda ni ina son ki da ƙaruwa, kuma ya kamata a ce ki.
Ka bani one week haka sai na yi tunani tukunna.
Ki ji ke ma da wata magana wai one week. Kin san menene? Ni ban cuce ki ba kuma ba mu saki abin da mu cuce ki ba. Kin gane? Kamata ya kawai ki zo mu sabgan nan tare. Kin gane?
Ni dai na ce ka bani one week.
To shikenan, ba damuwa.
In ya maka is okay.
To ba damuwa, na yadda.
In ya maka is okay. Ni bari in zo in wuce.
Ah. To ni normal ne, ni ma mai gida ne ya ce in zauna a nan saboda akwai motar da ya ce za mu je mu taɓa. To ba damuwa. Ah. Nai maka beli, yarinya yarinya ce, mun cuce ki sai dai ki kallon kawai. Ina sanin na zo na miki wannan bayani. Ai mu muka yi miki wayo mu da muka cuce ki. Ina sanin na zaunar da ke na ƙara miki karatun nan saboda kar ki je ki samu mai gida ki tela masa cewar ga abubuwan da muka yi mai. Saboda ni in aka kore ni daga nan gurin gwajarmomi na da nake harkoki da su, ai an samu matsala. Bara uba a dar ma kenan yanzu muka fara sabga, kuma in kin yadda ma za mu yi sabga tare da ki. Na san ma za ki iya yadda saboda ke da ganin ki ba ki da kunya, shegiyar yarinya. Allah kun ci wancan abin da Allah. Sai kuka bari na da wahala yanzu manyan lotukan ni zan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya aka yi?
Kaga na ki kira wayar ka jiya baka ɗaga ba, yau ma na kira baka ɗaga ba. Shi yasa na zo.
Wallahi tallahi kin san me ya faru? Mai gida ne ya bar mana motar nan, lallai lallai sai mun kammala sannan ko ma menene za mu yi. Tun shekaran jiya wayar ma tana bakin layi, kin gane? Na ba da cajin ta ban karɓa ba. To yanzu haka sai mun gama da motar nan dole zan iya makabeli in je in karɓi wayata in ɗan yi abin da zan yi, kin gane?
Na zata wani abun da ya faru shi yasa. To yayi, daman maman mu ce za ta tafi Makka gobe, to shine na ce bara in zo in gaya ma.
A ki ce za mu sha balamomi kenan. Za mu sha jallabiya. Wato ya kamata in shigo ma mu gaisa da ita, ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya.
To shine in Allah ya tare ina taci zan je, kin ga na kai sati 3 ma bata ganni ba ko? To ya kamata in shigo. To amma ke kin ce min daga makaranta kike, ni ban ga komai a hannun ki ba, ban ga wani littattafai ko jaka ba.
To ai ka san jarabawa muke yi, a waya nake yi fa.
A'a ba da Allah. Kin san ni ciki ne, ɗan loko ne ni, ni ba na wani gane ta waya da yake university ce. Mu keypad ce da mu, ba wani magana Android. Sai an jima, sai na shigo. A'a ki gaida mun da mama.
Za ta ji.
Sai an jima.
Zan kira ka a waya.
A'a. Ci gaba da ci gaba mana. Allah kun ci wannan abin da kyau. Kai, Aliyu.
Na'am.
Wai kai in tambaye ka mana. Wai har yanzu wannan faskaran baka daina shi ba? To wai ma wai in ƙara gaya maka ma, idan ka zo kai wannan faskaran a kullum nawa kake samu?
Wani kuɗi nake samu? A kullum fa ana ɗan faskara ba bai fi samu jaka 100 300 ba.
To ai kai ciki ne, ba irin abin da ban gaya maka ba. Yanzu to akwai wani gadu da na zo maka da shi. Idan za ka karɓa ruwanka, in kuma ba za ka karɓa ba in yi totsiya, wasu da yawa suna nan suna buƙata. A gareji, ka san an kai ni gareji bayan mun gama makaranta.
Eh, na san an kai gareji.
Ina gareji ina aiki. To aikin da muke yi a cikin gareji na bona ina fara haɗa mutane na gayu na, ka gane? Ga wannan caragi nan ya gaya maka, shi ma caragi na kai shi cikin gareji yanzu. Ai gashi nan yana ɗan rage ta. To a cikin garejin nan idan na kira ka zan yi wa mai gidanmu magana in ce akwai wani abokina tare muka yi karatu da shi, ka gane?
Na gane.
Za a ɗauko ka a kawo ka cikin gareji kai ma ka fara aiki, ka gane?
Na gane.
Idan muna aikin nan da kai ka san me zai faru, ba wai aikin kaɗai ne ya sa na ɗauko ka na kawo ka nan ba. Za mu ringa siyar da tusita ne a ciki da raman ganja ɗinmu, ka gane?
Ba matsala.
To a nan ne za mu fake da cewar gyara muke, nan ko ba gyara muke ba, za mu ringa tsula tsiya. Kuma bayan haka, ka gane, za mu ringa idan an kawo gyaran mota, idan za mu gyara ta za mu ringa cire injina da wasu abubuwan, ka gane? Mu ringa zuwa muna siyarwa, ka gane? Bayan nan sannan akwai wata yarinya ita ma tana nan injiniya ce. Kai ka san ta, Caragi?
Wannan haka ne, mai gida.
To tana nan ita ma wannan yarinyar aiki muke yi tare da ita, ita ma ba ta ji, bakin wuta ce. To don haka duk irin abin da muke ita ma tare da ita muke, duk na bi sai na haɗa mutum 17 ko 20 a cikin gidan nan, duk za mu ringa bara uba tare. Ka gane?
In dai za a samu kuɗi an gama, ni ba ni da matsala. Kawai ka kira ni. Kawai shine kawai ka kira ni.
To shine na zo in goga maka a dar zan je zan same shi in gaya masa abin da ya ce min zan kolo ka, ka tashi ka zo. Ka gane? Shi ne.
Yanzu ka san me abin da nake so da kai da Allah. Inda akwai dan wani abu a gurin kai ka ga wannan faskaran kullum bai fi samu 200 300 ba. Inda dan wani abu a gurin ka dan rage min da Allah.
Bayan nan kai ka zaɓa, ka gane? Ni yanzu duk irin abin da muka yi da shi dai zan kolo ka in zana ma, ka gane? Kana ji?
Ina ji.
A dare yanzu zan baka akawan, zan goga maka akawan ita ma ka ɗan rage, ka gane? Dan laifinka ne ɗan.
To ba ni in je wajen ɗan ladan sai shayi. Dan kaga baki na duk ya bubushe, ba ban karya ba to ba ciniki.
Ga inda ake ɗan samun kuɗi, ka zo ku ɗan samu abokanan ku ku yi sabga ku sai a hankali.
Godiya nake.
Bari in ɗan goga maka haka. Ga ta nan ka ɗan rage.
Adalla.
Kai can wannan.
Godiya nake.
Yawwa, shi ne duk yanda muka yi da shi zan kolo ka kuma in gaya ma.
Ba matsala ai. Ai ba ka da matsala. Amma in ka je dan Allah da Annabi ka gaya masa ko ka gaya uban nan kawai a kira ni.
Allah wani ba ni zan kira ka ba.
To
Shi kenan. Kai maka beli. Taragi.
Eh, an gama mai gida.
Na godiya nake fa.
Na baka kai ka sani.
Godiya nake. Kai.
Ke Lamiyo, menene haka?
Ke ko Lamiyo, me ya miki daɗi kike ta rangada guda haka?
Sako ne na karɓo daga Sanata Dr. Aliyu Sabi Baradan Bargu.
Sanata Aliyu Sabi Abdullahi Baradan Bargu?
Eh, ya ce gaba ɗaya mutanen Neja ku fito ƙwanku da kwarkwata ku, kai har ma da ƙasa baki ɗaya. Da mu fito ranar zaɓe mu zaɓi Ahmad Bola Tinubu tare da mataimakinsa Kashim Shettima a matsayin shugaban ƙasa a jam'iyyar mu ta APC mai tsintsiya.
To ba girin girin ba dai taimai. Wai wani wa mu zaɓi Tinubu da Shatima. To me jiya ta bare yau, Lamiyo?
Yanzu saƙon Baradan Barkun ɗin ne ba za ku ba ko yaya? Alhaji Sabi Abdullahi mutumin kirki ne, mai tausayinmu ne da son ci gabanmu. Kullum burinsa da fatansa shine yaya zai ga rayuwarmu ta yi kyau. Ya taimake mu, ya taimaki 'ya'yanmu. Fatansa da burinsa shine jihar mu ta Naija ta ɗaukaka, ta bunƙasa.
Gaskiya ne abin da kika faɗa, DJ. Wannan hujja taki da kika faɗa ita ta sa ni kika gani ma na ɗauko wannan talla ba tare da na yi dubi da kuɗi ba.
Gaskiya lokaci yayi da za mu daina bin siyasar kuɗi. Mu mai da hankali kan ci gabanmu da kuma ci gaban 'ya'yanmu. Ko ba haka ne ba? Dole mu je mu isar da saƙonsa gida-gida ko domin Bola Ahmed Tinubu da Kashin Shatima ni dai su ne zaɓina.
Wannan saƙo ne daga Senator Dr. Aliyu Sabi Abdullahi, CON, Deputy Chief Whip, Baradan Bargu, tare da haɗin gwiwar Project 7744 Tinubu Shettima 2023 da Arewa Youth for Tinubu Shettima 2023 da Northern Traditional Prince Princess Title Holders Forum for Tinubu Shettima 2023.